Burgu, dafa min Indomie guda biyu da Allah, kar ka samu kwai.
An gama nawa.
Mai shayi, dafa min Indomie ɗaya don Allah.
An gama nawan. An gama.
Haba malam, Indomie na ce ka dafa mu, wannan ba Indomie bace ba.
Haba nawa. Idan ba Indomie bace, ɗan murji ce?
Ɗanɗanon Indomie daban yake, ba kowace noodles bace Indomie. Ko kaga an rubuta Indomie a cikin leda wannan abin da ka dafa mu?
Duk taliya ba taliya bace?
Indomie nake so malam, kowane shago ana sayar da ita. Ka nemo ka dafa mun, kai dai kawai ka tabbatar Indomie aka baka.
Ba shi ba sai ka dafa mun ba.
Ɗanɗanon Indomie daban yake, ba kowace noodles ba ne Indomie.
Indomie Instant Noodles. Ingantaccen abinci domin nasara.
Ɗanɗanon Indomie ya zarce na kowane noodles kuma ta fi auki da lafiya kusan wannan.
An gama nawan.
A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu.
Garizoli Cafe, manya ku sha. Garizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha. Namu ne naku ne, abin mu ne mu sha. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, ni sai Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala.
Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Lale lale Mudassir.
Lale lale Mudassir.
Kamfanin kaya.
Mudassir.
Kuwa ke yayi Mudassir, kun zamo gayya.
Mudassir. Mudassir and Brothers ga kamfani da ya tara goma. In ana da raba buƙatar ganin biya mun kawo da shakka. Ɓangaren asiya a sai da kuɗin Mudassir sun yi zarra. Mudassir and Brothers ga kamfani da ya tara goma. In ana da raba buƙatar ganin biya mun kawo da shakka. Ɓangaren asiya a sai da kuɗin Mudassir sun yi zarra.
Masu buƙatar yin sayayya ku zo Mudassir za ku samu. Duka buƙatar ran mun ayyana su zo daidai da namu. Kamfanin komai ya tara ganin ka zai ɗara kai ta jinmu. Gashi muna karɓar hero ko dala idan aka ɗauke naira.
Mai da tsohuwa yarinya game da gyaran soyayya. To ku zo in kun shirya. Yau Mudassir and Brothers muna kiran sarwan hanya. Babu sauran yar murya. Zo da kai in kai niyya. Ko ka aiko ba kunya. Za mu bi ka gida mu kai ma abin da kai siya ka dara.
Kamfanin shakundum ne, shakira da kwatance ne, kansu duk mai karko ne, in ka gano mai kyau su ne.
Mudassir and Brothers, kun rufe zancen azas.
Zan masha kallo, hasken ku ya ɓullo, kun wuce tilo, ciki da mafalo, faɗin komai da ruwan kuku ne batun gaba gyara.
Komai ya kuna saidawa, da gani yana shaidawa.
A can fama akwai, kuma ga shadda akwai, a halle shi akwai, kayan furnitures akwai, kamar su gado akwai, dining table akwai, ina 'yan zamani, royal chairs akwai, carpet carpet akwai, kuma har TV akwai, sannan da fridge akwai, kaya na kicin akwai, zannuwa na gado akwai.
Len a baya ma akwai, akwai mayafi ma a can, akwai lafaya ku garzaya, sarƙa ta mata ma akwai, agoguna na maza akwai, da ma na mata duk akwai, silis turare ma akwai, da mayukan gyaran jiki, na mata kera ado kuji.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Hollantex ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi, kuma ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassir Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Oh, ita ce a bakar motar can? Wow, big girl. Wannan babbar yarinya ce.
Oh, Na'imatu kamar dai tana son ta kashe aurenta ita da kanta. Ai shi zargin miji ko abokin zama ai ba kyau.
Lalle, kwantena ta sauka. Masu mitin. Ina za ka je? A'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maina, me yasa ka zama haka? Oh my God.
Tun da nake da ɗan uwana bai taɓa fushi da ni kamar wannan lokacin ba. Tahir yana nema ya shiga tsakanina da wana. Tabbas sai na nuna wa Tahir ya yi kuskure. Sai na wulaƙanta shi yadda ya wulaƙanta sarauta.
Ya jikin naka, yaya?
A jiki da sauƙi, alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, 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 amin.
Yaya, ashe kuɗin nan ba ɓata suka yi ba?
Wani kuɗi kenan?
Kuɗin nan da aka tura maka babu 500,000.
Ok, kuɗi da aka ce ba a san wa ya ɗauka sun shiga hannun mutane da yawa ko? To ya aka yi? Idan ba su ɓata ba suna ina?
Yaya, ai kuɗin nan suna hannun Umma. Don wallahi na ji ta tana waya ta ɓoye su.
Hannun Umma? Ke, ya isa haka Ummita. Kar ki sake kama kowane irin labari. Kin ji ko?
Yaya, ai da mai ita gaskiya ba ta da farin jini. Ni kuma ba zan iya ganin gaskiya in ɓoye ta ba.
Ummita, a bar maganar nan, kin ji? Da Allah a batta. Kawai batta.
Kuɗi kuɗi na ne. In ma an ce mahaifiyata ce ta ɗauka, a shari'ance ma kuɗinta ne. Ni kaina ɗin nata ne, barantana wani kuɗi ko kayana. Bar magana nan. Kina ji? Ba kuma in je in dinga tsintan magana a gefe ba. Wannan an ce ta ce, a'a ta ce, ba ni ce ba, ta ce an ce. Umma ta ce.
Ni gani ne, amma dai ya kamata dai ta gaya maka.
Ai kin ji ko kin shiru na ce ki manta ba ruwanki. Ke ba ce kin shiru kin shiru ba ne.
Na yaya. Allah ya baka haƙuri.
Ummita. Ummita.
Zan iya ɗauka ba gaskiya.
Wato Maina ba zai dawo gida ba. Duk wannan abin da ya san yayi. Ƙarfi da yaji namiji yana so ya canza ni. Ni ba masifaffiya ba, ya maida ni masifaffiya? Ya maida ni kamar zan yi hauka, kamar mahaukaciya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In dai Allah ya haɗa ka da jarabar namiji mai neman mata, sai ka ce ga maɗiɗi. Kai. Wallahi za ka dawo ka same ni yau ko ni ko kai a gidan nan.
Mene wa kaina haka ne? Namiji ya kamata a ce yana da self control. Shikenan. Ta zan yi in je in fuskanci Na'imatu? Ta ɗana min tarko ya kama ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. God.
Assalamu alaikum.
You barged into my office. Ba sallama ba iso. Mamma.
Your office? Ni za ka laka ce min your office. When does this building become yours? Kaga, ba zuwa ne da wasa ba. Ba haka muka yi da kai ba. Na kira ka more than 20 times baka ansa call ɗina ba. Haka muka yi da kai. Remember, lawyers sun sa hannu akan abin nan. Yaushe za ka ban kuɗi na? In ba haka ba, everything that belongs to you a office ɗin nan da gidan zan yi waje da su.
Mun riga mun yi magana da kai.
Da muka yi magana ka cika alkawari?
Tsaya mana. Magana ta gaskiya, ba ma san kai kake kira ni because ina ta akwai wayar da take ta shigowa kuma ba na so in ɗauka. To ban ma san kai kake kira na. Wannan kenan. Na biyu kuma na gaya maka abu ne na process na banki. Loan nake nema. Ka kwantar da hankalinka, very soon za a nemi kuɗi zan fara biya.
How soon?
To, ai duk gaggawarka dole sai ka jira Allah. Insha Allahu nan da wata ɗaya zan yi ƙoƙari in ga na nemo kuɗin da na fara biya, shi ma ba zai zama gabaki ɗaya ba. A taimaka mun, ba na so ne asirin mu ya tono, musamman ma matata.
Maina, wannan wata ɗayan ta zama wata ɗaya. Wata ɗaya dai kwana 30 ce. Ƙurewar ta kwana 31. Bayan kwana 31 gaskiya ba zan ma saurare ka ba.
I'll try.
Try. Better.
Bari ka mu tafi gida. Duk abin da zai faru ya faru.
Mun zo ne mu tambaye ki ina mijin naki yake.
Wai ku ina kuke kai hankalinku ne? Ku ba ku da conscience ne? Ba ku ga halin da muke ciki bane ba? Mahaifiyata ba ta da lafiya, amma ban da ɗaga mana hankali ba abin da kuke yi. Ban san inda Tahir yake ba, kuma ko na sani a yanayin nan da kuka zo, wallahi ba zan faɗa ba.
Yarinya kenan. Dan dai baki ci na jaki bane shi sa har nake magana kike daga man murya.
Hadima, ki bamu dama yanzu, wallahi tallahi sai mun daka ta yanzu.
Idan ta ci duka za ta faɗi inda yake.
Wallahi tallahi duk wadda ta sa hannunta a jikina sai mun yi shari'a da ita. An mare ni na haƙura, amma wallahi kada a ƙara, kada a sake. Dan wallahi sai na muku rashin hankali duk wadda ta taɓa ni a cikin ku.
Ke kalli ido na da kyau ki gani, ƙarya kike yi ƴar talakawa, billahi lazi mun fi ki hau.
Dalla ku fita mu a asibiti ko in kira muku 'yan sanda.
To kin ji wannan? Amma mun tafi, wallahi sai mun dawo. Bashi ne kun ci sai kun biya. Ku zo mu tafi.
Nonsense.
Zan kula miki da mahaifiyarki, just go. Kin kasance za su dawo.
Dr. Naja, ba inda zan je. Ina zaune a nan wurin, in sun dawo su kashe ni.
No Zinariya, just go, zan kula da ita kawai, shi rigima ba shi da daɗi. Ki tashi ki tafi, zan kula da ita. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Yawa Ummita, baki ma anjima jirgin su zai sauka, sun riga sun min confirming. Saboda haka za ki je Prestige Hotel ki mana booking. A kama suite ɗaya da single room guda biyu. Direban yana waje yana jiran ki.
Ba damuwa, sai na dawo.
To shikenan, ba mu.
Room 128. Okay.
Ina yini ya Tahir?
Lafiya lau, ya kuke?
Lafiya ƙalau.
Ummita, me kake hotel?
Daman ya Hadi ne ya turo ni ɗan yin booking ɗin wasu ɗakuna, akwai wasu client za su zo an jima kaɗan, shi ne na zo.
Ni ma na zo na ga wani abokina ne. Zan gan shi briefly, ni ma zan wuce gida. To, be careful, huh?
Kai maza, amma na dai ta yi karanci a zaman aure yanzu. Wai fa ɓoye min yake idan na gan shi a hotel, har da cewa wajen abokinsa ya zo. Allah sarki Anti Zinariya. Bar ne abin da ya kawo ni. Yawan yallaɓai. Na zo ne na yi booking ɗin ɗakuna.
Ya dai?
Zan tafi ne.
Ina kuma?
Gidanmu.
Gidanku? Wani abu ake ne ko taro ko?
Ba abin da ya faru. Kawai dai ina so in ba ku sarari ne da kai da matarka. Na ji wai ashe ta bar gidan nan ne saboda na dawo.
Ta wannan ba wani abu ne da ya shafe ki.
Ah, ni ko ya shafa. Mace a ce ta bar ɗakin mijinta saboda ni, ai wannan abin zagi ne. Ni za a yi ta zagi.
Kinga, ni ban ce ki tafi ba.
Ka yi haƙuri, amma tabbas zan tafi.
Kina ji Balaraba, dan Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi kar ki tafi, ki yi haƙuri. Me yasa zaki mu haka Balaraba? Balaraba, ki zauna da ni. Ki manta da maganar Zubaida. Kin san ina son ki. Kin san ina ƙaunar ki. Me kuma kike so bayan wannan?
A'a a'a, ga wacce na zo na ganku tare da ita? Ɗaki zai tashi ne jinka ya zauna?
To ta tafi ta bani, ke kuma ke ma sai ki tafi? Ni dai na miki magiya. Muna haɗa ki da Allah. Ki bar wannan magana ki zaman ki. Mu zauna lafiya. Idan kika tafi, ina ke so in sa kaina kuma?
Hadi, ka gama da ni. Duk abin da aka ce Allah, ai an gama da muminin ƙwarai. Amma ina so don Allah don Annabi ka dawo da Zubaida. Gidan baya min daɗi idan babu ita.
Kina ji Balaraba, dan Allah ki ajiye maganar Zubaida. Mu fuskanci junanmu.
To, Shikenan.
Ina zuwa.
To.
Sabo turken wawa ne, sabo turken wawa ne, an ce in so cuta ne.
Kun ga na koyi makirci a gurinta. An na zo kuma na bi da iyawa. Kisa duniya ne, hey, kisa duniya ne, hey, kisa duniya ne, hey, kisa duniya. Inna lillahi.
Mutunci shi ma da fa'i ne, kuma jalabi ne. Soyayya da zaƙi da ɗaci, ƙawa zucina da daɗi da ƙunci, yana sa na har na ma kasa bacci, yana sa na har in gaza cin abinci. Soyayya ruwan zuma ce, soyayya wata rana ruwan maɗaci, soyayya mai ciwo a mai sira ce, soyayya marashi shi ya san takaici, soyayya kuma ci shi ya saba huci don kare gida. Allah ka haɗa mu da masoyanmu, Allah ka haɗa mu da masoyanmu, kamar na katanga da magautanmu, kare da ka bar su su cuce mu, ka ɗaukaka mu da ahalinmu, kare ka bari a ci koken.
Maina, me ka dawo yi a gidan nan? Maina, ka fita. Ka fita ka koma inda ka fito. Ai na zata a can zaka kwana. Maina, baka kyauta min ba, ka cuce ni Maina. Maina, baka da amana, ga ƙarya. Maina, ka duba ka ga masifar da ka samu yanzu fa jiran wata 4 muke yi mu san halin da muke ciki ni da kai Maina. Amma na gwada ka akan ƙawata Maina, ka tashi ka tafi.
Dan me zaki gwada ni? Dan me yasa zaki gwada ni? Ƙaramin mai imani ne zai ci wannan jarabawar? Duk irin maganganun da kike faɗa min su ne fa take gaya min. Ashe ke kika tura ta domin ta gwada ni. Ana gwada namiji ne? Ana gwada namiji ne? Idan ma kin gwada ni na faɗi, laifinmu ne gabaki ɗaya. Ai na riga na ce na daina.
Laifin mu ta yaya laifin mu ya zama?
Me yasa kika gwada ni? Ke kika gwada ni? Me yasa zaki gwada ni ki sa mun tarko?
Me yasa ba zan gwada ka ba? Ba kai mijina ne, ba zan iya gwada ka da kowace hanya ba saboda me yasa ba za ka zauna da ni ni kaɗai ba? Maina, ya aka yi ka zama haka? Me yasa ka zama haka? Wallahi da na san haka halayenka suke, wallahi tun farko ba zan aure ka ba. Wallahi na yi da na sanin auren ka. Ya aka yi ka zama haka Maina?
Ki haƙuri, zan faɗa miki abin da ban taɓa faɗa miki ba. Tun ƙuruciya ne da tasowa ta, iyayena ba su kula da tarbiyyata ba. Ban cika shekara 6 ba, ba zan taɓa mantawa ba. Da mahaifiyata kusan faɗa suka dinga yi da mahaifina cewa sai an sa mun TV a ɗakina.
Maina, na ga baban kai siya maka TV, kayan kallo a sa maka a ɗakin ka kai ta kallo kaji. Kai ɗan gata ne, kai ta kallo abin ka kaji.
To idan kuka yi bacci ma zan yi ta kallo na.
Yauwa ɗan gari, ka ci gaba da kallon ka kawai, kai ta kallon ka ko mun yi bacci, ai kai ɗan gata ne. Da baban kai ce baya so. Na ce mishi duk 'ya'yan maƙotanmu an sa musu TV a bedroom ɗinsu. Shi na ce kai ma a sa maka TV a bedroom ɗinka ko? Kai ɗan gata ne. Ko? Kana so?
Mami, na gode.
Ka zan zauna bayan kowa ya kwanta sai in dinga kalle-kalle waɗanda ba su da ma'ana, ba su da fa'ida. Na fara wayo sai nake kalle-kalle marasa amfani, marasa kyau. Tun daga nan ƙwaƙwalwata ta raja, nake irin waɗannan abubuwan, na taso da wannan mindset ɗin. Kamar yadda na taɓa gaya miki, na iyakacin ƙoƙari na domin in daina, amma na kasa. Don Allah don Annabi ki yafe mu. Don Allah ki yafe mu. Na san duk duniya babu macen da za ta yi haƙuri dai kamar yadda kika yi da ni. Don Allah ki yafe mu. Na yi miki alƙawari ba za ki ƙara kama ni da wannan laifin ba. Wannan ban tsallake ba. Na faɗa tarkon. Na ji kunya. Wallahi na ji kunya. Amma ba za a sake ba. Na yi miki alƙawari. Kin nemi in rantse. A yau zan rantse miki.
Zan yi miki rantsuwar idan kin yadda, idan kin amince.
Shikenan.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafri da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Ku lashe manyan kyautuka a gasar mu na garaɓasan samun nasara da Indomie. Ku tara sana ku kawo ledoji 10 na sabon samfurin Indomie ɗinmu don samun kyautar guda ɗaya mai girman gram 70 nan take. Yawan ledojin da kuka kai duk wata na ƙara muku damar lashe kyaututtuka kamar PS5, iPhone, tablets, keken hawa da sauransu. Don ƙarin bayani, ku garzaya shafinmu na intanet indomie.ng/arewa ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na Facebook wato Indomie Arewa. Akwai sharuɗa da ƙa'idoji. Ramadan Kareem.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Hollantex ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi, kuma ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassir Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
Zubaida, ki haɗo kayanki mu koma.
Ina?
Ai kin san inda nake nufi.
A'a, na san dai akwai police station kuma akwai asibiti. Ban sani ba ko muna da sauran case.
Gidanki za ki koma.
Gidanka za ka ce ko gidan Balaraba?
Zubaida, mu manta da wannan magana. Ba na son ɓacin rai.
Ai ka san cewar ba zan taɓa yiwuwa ba na manta sharrin Balaraba. Abu ne mai wuya.
To me ke so?
Ina nan akan bakana, kawai ka saki Balaraba. In kuma ba za ka sake ta ba to ka manta da ni. Dan na gama kishi da yadda ba wallahi.
Ba zai yi in saki Balaraba ba.
Kai ma ba zai yiwu ka ce in dawo ɗakin ka ba.
Maina, za ka yi rantsuwa akan ba za ka ƙara neman mata ba, sannan kuma ba za ka yi min kishiya ba. Ga takarda za ka rubuta da kanka, ka sa hannu. Sannan kuma in ka saba wannan alkawarin, duk abin da ya faru Maina tsakaninmu da kai, kai ka ja ma kanka.
Idan kuma baka yarda da hakan ba, zan tattara kayana in bar maka gidan nan, kuma wallahi Maina ba za ka ƙara gani na ba. Wannan ya zama ne shine na ƙarshe tsakaninmu. Gashi.
Gashi nan na rantse. Ni Maina, na rantse da Allah ba zan ƙara neman mata ba. Ba kuma zan miki kishiya ba. Sannan kuma na yarda na amince idan har kika sake kama ni da irin wannan laifin, to duk matakin da kika ɗauka na yarda na amince.
Hadi fa bai san duk maganganun nan da muka yi ba, na yi recording. Bara kawai in shiga WhatsApp in tura wa Zubaida, na san zuciyarta sai ta kusan fashewa.
Hello Sanadiya? Wai ba za ki zo ba ne? Ina gidanmu fa. Ok, to ba damuwa. Ina zuwa, bari na ji kamar an tura min sako ta message. Zan kira ki.
Kina ji Balaraba? Dan Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi kar ki tafi, ki haƙuri. Me yasa zaki mun haka Balaraba? Balaraba, ki zauna da ni. Ki manta da maganar Zubaida. Kin san ina son ki. Kin san ina ƙaunar ki. Me kuma kike so bayan wannan?
A'a a'a, ga wacce na zo na ganku tare da ita. Ɗaki zai tashi na jinka ya zauna.
To ta tafi ta bani, ke kuma ke ma sai ki tafi. Ni dai na miki magiya. Kuma na haɗa ki da Allah. Ki bar wannan magana ki zaman ki. Mu zauna lafiya.
Yawwa. Bara na kira ta na nemi tsokana.
Balaraba, menene kike kiran wayata? Menene haɗin fura da kashi?
Hello ‘yar uwa, kuskure ne. Ashe ke na turo wa bidiyon nan. Ki yi haƙuri don Allah. Hadi ne ya ce in tura masa ya rinƙa gani, hannuna ya goce na tura miki.
Balaraba, kuturwa ce ke da hannunki zai goce ki turo min bidiyon ku ke da Hadi? Ok, na gode.
Kai, kaɗan kika gani.
Amma Alhaji Amadu, wannan zancen naka yana da ban al'ajabi. Mu mun zaci maganar kisan da Tahir ya yi wa ɗanka Bayan ai ya wuce. Saboda 'yan sandan da suka je tafiya da shi a gaban kowa suka ce ka ce ka yafe masa. Yanzu kuma ka tato da wannan magana?
Ranka shi daɗe, a bayan ma dole aka yi mun gaskiya. Sannan kuma mun samu labari last week kisa ne ba ta hanyar shaƙe shi ba. Mun samu tabbaci da makami ya kashe shi. Saboda haka mu iyayen marigayi ba mu yadda ba. Saboda haka muna buƙatar a nemo shi, idan ma kotu za a tura mu, a tura mu.
To shikenan, daman ku kuka kawo ƙara. Sannan kuma daga baya aka je kun janye kun yafe. Kawai dai ba a rubuce ba ne. Saboda inda a rubuce kuka yi, ko da daga baya in kun dawo, to babu abin da za mu iya a kai. Amma yanzu za mu tura a nemo shi, babu damuwa.
Ya aka yi ne ƙawata?
Ke dai bari. Ina jan zare na yadda nake so. Duniya tana ta min abin da nake so.
Me ya faru?
Na ƙara dagula komai. Na tura mata wani bidiyo da zai hana ta dawowa gidan nan ko da ta yi niyyar dawowa.
Dole ki ce kina jan zaren ki ƙawata.
Ai yanzu na koyi yadda zan dafa ganda a firiji.
Allah Balaraba, ba ma da ruwan sanyi ba?
Sai ki a daskaran ma sai in dafa ta tas ki gani. Ai ni duk abin da aka min idan na tashi ramawa sai na haɗawa da ƙari.
Kina lokaci ƙawata.
Faɗi ki ƙara faɗa. Yanzu gida yana hannuna.
Umma, kin gani ko?
Kin ga abin da suke min, kin ga abin da Balaraba ta turo min, kin ga abin da suke yi ita da Hadi?
Balaraba, ki zauna da ni. Ki manta da maganar Zubaida.
To ina ruwana? Ai tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan daka.
Yanzu fi sabilillahi Umma, haka zaki ce?
Oh, kina so in sa gajeren wando ko? In tafi in je in damba da kishiyar taki ko ba haka ba?
Ki amsa min kira.
Aba Umma, fi sabilillahi ke ba.
Ki amsa min kira.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Akwatunan lefe akwai, kala-kaloli duk akwai, jaka da takalma na mata kai har da ma na maza akwai, ga labulai kala-kala, falon gida ya zuwa kicin, da labulen ofis ofis, ku garzayo kar ku yi jira.
Da akwai kayan yara a Mudassir mun lura, na maza ne har mata ba sa ɗaukar kura. Kayan wasan yara ga babur ga keke kuma ga motar yara. A Mudassir and Brothers an tattare komai na yara.
Ɓangaren kayan sawa, English wear suna nan, na maza har mataye, babba ko na zanin goye, sarka da awarwaro na ga zobuna su ma ga su, an rufe an kullewa, an gama an karewa. Mudassir and Brothers sun iya sun sabawa, hulunan sa akwai kinde da miyaran magata, ga da manga gefanta.
Sun gaba sun nisa, kuma sun yi kafin rasa.
Mudassir.
Ga masu yin neman Mudassir zan kwatance na. Abuja in kun je, Suna da babbar reshe nasu wanda ya suna.
Mudassir.
A nan Aminu Kano Crescent Wuse ya zauna.
Mudassir.
Dare zuwa rana.
Mudassir.
A opposite Voice of Nigeria ka zo ka amfana.
Mudassir.
Cikin kwai kaya. Na ƙwarra mai ƙarya.
Mudassir.
Ka kafa a birnin tarayyar mu babu tamkar shi. Ku duba head office nasu cikin Kano birni.
Mudassir.
Kantin Kano Ibrahim Taiwo
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Hollantex ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi, kuma ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassir and Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
Ki amsa min kirana, kin ji abar yabona, kin ji abar yabona, hubbina.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Ki amsa min kirana, ya ki abar yabona, kar da ki ce.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum atubu ilayhi. Ya Allah, ka gafarta. Ya Allah, na kasance mai sabo a gare ka. Ya Allah, ka yafe. Allah, ka yafe mu. Allah, ka yafe mana kurakuran mu gabaki ɗaya. Da ni da iyalina. Ya Allah, na yi kuskure. Allah, ka yafe mu. A dalilin kuskuren da na yi, matata ta saba mu. Ya Allah, ina neman mata gafara ita ma. Ya Allah, muna roƙonka kusa wannan result da za a yi bayan watanni 4 nan. Ya Allah, kusa ya kasance ba mu da ɗauki da wannan ƙwayoyin cuta masu karya garkuwar jiki. Ya Allah, mun tuba. Ya Allah, mun tuba. Allah, ka amshi addu'ar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal du'a. Da yi mata a ci gaba da haƙuri da mu. Tabbas maza mu masu laifi ne, amma idan aka yi haƙuri da mu, wataran duk za mu daina. Ba na fatan a ce mun tsufa ko kuma a ce na tsufa ina yin abubuwan da na yi. Wa zai so haka? Sai dai ruɗi na zamani. Insha Allah komai kamar yadda na faɗa miki na daina. Kuma idan mun yi tuba ko mun ba da haƙuri, to a dinga daurewa ana yafe mana.
Insha Allah.
Ni akwai abin da kika yi wanda ban ji daɗi ba.
Menene?
Ranar da abin da ya faru kika ɗau waya kika dinga kika kira mutum biyu. To yanzu su ma sun san halin da muke ciki kenan. Kuma misali idan na gyaru, kin riga kin tona min asiri, kullum za a ɗauki mijinki a matsayin ba mutumin kirki ba.
Ni ban faɗa wa kowa ba.
A gabana kika ɗau waya fa kike ta cewa wance muna da kaza, mun kamu da kaza, mijina ya min kaza.
Ban faɗa ba, kawai lokacin na yi ne saboda kaɗan tsorata.
Wai ba waya kike ba dama? Kai, mata ke. To a yafe mana.
Allah ya yafe mana.
Insha Allah bayan wata 4 nan za mu yi sabuwar rayuwa. In Allah ya yarda. Kuma za ki ce na gaya miki, amma fa sai kin yi haƙuri, sannan kuma kin daina zargina. Saboda shi zargi laifina ne. Wani lokaci idan ka bar ƙofar da ake zargin ka, to ko da ka zo ka daina yin wasu abubuwan, ba kasafai yake gogewa ba. Kusan komai sai ka ga kaman haka ne. To da Allah ya zama kin daure.
Insha Allah.
Thank you.
Kaga wasu gidaje da na gani kuwa, kaga kyansu, kaga hotunan kalli. Wannan yayi kyau ko?
So beautiful. Ai wannan sauƙinsa yanzu a ce miki miliyan 500 ko miliyan 300. Kin ga kwa yayi tsada.
Ai wato da na yi sallah sai da na roƙi Allah ya hore maka ka sai mana irin wannan gidan.
Amin ya rabbi, amma kin san dai yanzu abubuwa are not easy.
Ti, in tambaye ka. Yanzu da a ce ni 'yar masu kuɗi ce, sai mahaifina ya siya mana irin wannan gidan ya ba mu shi kyauta. Wani irin farin ciki za ka yi?
Dan taya ki dai murna, saboda ke ya ba ba ne ba.
Kamar ya, kana nufin ba za ka karɓa ba? Mu fa ya ba gidan tare.
Ni ina ganin duk wani abu da zai kawo alaƙa ta kuɗi tsakaninka da matarka, to in za ka iya ka ɗan nesanta da gare shi. Saboda yau da gobe. Akwai dai hikima da na ga attajirai surukai suna yi. Sukan ba wa surukan nasu gidajen ba tare da sanin 'ya'yansu matan ba. So wannan kuma zai ba wa mazajen dama su ƙara riƙe musu 'ya'yan daraja. Wanda in ta sani tabbas wata rana gori zai biyo baya.
Ashe Tahir har yanzu irin kallon da kake min kenan. A tunaninka akwai wata rana da zan goranta maka? To Allah ya baka haƙuri. Ni da ma raha ce. Ina ma na ga uban da har zai ba mu kyautar gida. Ko da ma baba ke raye ai ba attajiri ba ne.
Kada ya ɓata rai. Magana ce ta gaskiya. Hakan dole sai ya faru. Wannan ma maganar a batta. Je ki kawo min abinci. Mata, ki ce ba za ki gori ba. Irin ku ɗaya. Are we talking?
We are eating.
We are eating? Aljanna. Kin wahala kin dafa min abinci cikin zafi. Har shi yanzu kin zo kina min fifita. Baki damu da kanki ba ke ma cewa zafin yake ji. Ga sunan ita ma ya zuƙe ko?
To ai kai ma ban san irin wahalar da ka sha wurin nemo mana abinci ba. Ruwa, rana, disappointments, broken promises. Duka maza suna ɗaukewa su danne ba tare da mu mata mun sani ba, don kawai suna neman su rufa mana asiri. To yes, ni ma ɗan contribution ɗin da zan ba da kenan, don ka san na yi appreciating efforts ɗinka for the family.
It's okay. Allah ya miki albarka. Ya sa kuma muna da rabon samun haihuwa tare da ke. Ranar kuma da aka ce min kina lebo, to ni ma ina cikin lebo room in tare za mu yi da ke. Ba inda zan je, ina tare da ke. Ina riƙe da hannunki ina ba ta ƙwarin gwiwa. Ina roƙon Allah. Allah ya sa ki haihuwa kan idona. Zinariya, wannan shine babban burina. Ba na son in ji ba na tare da ke. In ba kya kusa da ni ina ji na kaman ba ni ba. Me kuma? Za ki fara ko? Ba ni son ganin hawaye yanzu. I'm not ready for that. Ba ni son ganin hawaye. Salam.
Zinariya, ina son ku kwantar da hankalinku, ina halin lafiya. Amma ku ƙara haƙuri saboda ko ku ba zan iya faɗa muku inda nake ba. An riga da an yi min ƙazafi cewar na aibata mai martaba sarki. Ba ni da yadda zan wanke kaina. Mutum ɗaya da na san sarki zai iya saurara sa a yanzu, mutum ɗaya ne, Dr. Usman Marafa ne. Tunda shi ne abokin sarki tun ƙuruciya, kuma kin san baya gari yana umara. Ɗansa Umar abokina ne. Ina jira ne idan ya dawo ya samu sarki suka yi magana, zai kai ni har gabansa na ji na wanke kaina. Amma yanzu tabbas idan aka san inda nake, tabbas masu fushi da fushin wani sai sun ci mutunci na kafin a kai ni gabansa. Kin ga an riga an wulaƙanta ni, an yi min bidiyo. Kuma yanzu a ce mutum yana da iyali a ce an masa haka, kin ga babu daɗi, babu daraja, babu mutunci. Ita ma umma mahaifiyata na sanar da ita, na gode.
I'm sorry, but the person you've called is not available. I'm sorry, but the person you've called is not available.
Baba ba ta shiga.
Ba ta shiga har yanzu.
Anty don Allah ina ya je?
I'm sorry, but the person you've called is not available.
To mummy, yi haƙuri. In Allah ya yarda Baba zai bayyana. To mummy, ki yi haƙuri.
Mu je in kwantar da Sultana.
Allah zai bayyana.
Yau ina ganin mu bar ta a nan kujeran ko?
Eh, mu bar su haka yayi.
Yayi? Ko mu dawo da wannan baya?
A'a, mu bar shi haka. Mu bar su in so an jima.
Ranki shi daɗe. Na ɗan rubuta miki wani abu ne, na ce ko za ki zauna ki ɗan saurare. Ranki shi daɗe. Kin san da ina school, na iya rubuta poem. Yau na yi miki ne don rubuta miki, saurara. Amma fa kar ki min dariya.
Ta, ina ji.
Sunana Maina na Na'imatu. Ina so ki saurare ni yau. Today, I'm not the troublemaker. I am Maina the poet.
To, Maina, in dai waƙa ce, ni gaskiya in dai ta wuce minti 1 ba zan tsaya in ji ba. Don ni gaskiya ba na son surutu.
Surutu kuma, da Allah ki haƙuri. Wannan special ne da na rubuta miki. Kuma wallahi zuciya da. My woman, my patience in human form. You stood when my flaws were loud. Lokacin da laifuffukana suka yi yawa. When my mistakes were many and my name was heavier than my promises. I walked like a foolish thing, thinking every road was mine, yet you stayed quiet, strong, like prayer whispered at night. Nan dai na ɗan yi ƙari, baki shiru ba, masifa kika yi ta yi mun. Na'imatu, kin ga kurakurai na, kin san halina na biye-biye, kunya. Amma kika yi haƙuri. Bayan duk faɗan da kika yi, ba zan manta ba a ranar kika ce, Allah yana gyara mutum, kuma Allah zai gyara min mijina. So I sit here, imperfect man, saying thank you for loving me, even when I didn't deserve the title husband. Ki haƙuri, zan canza. That said, No shouting, no excuses, just na gode da haƙurin da kika yi.
Kai Maina, kana wahalar da kanka. Wannan rubutun ai yayi yawa, ka wahalar da kanka.
Is it bad? Ai na yi ƙoƙari ko?
Ka yi ƙoƙari sosai. Amma dai nan gaba da wannan rubutun da kake, gwanda ka canza halayenka. Saboda rubutun soyayya baya goge laifin soyayya. Sai dai ka canza halayenka a aikace.
To ai kin san wai aka ce wai mai tafiya maka in ya fito ƙofar gida ai ya rage hanya. Yanzu ba gashi wani fara.
To Allah ya sa haka.
Yau na zama poet ɗin Na'imatu.
Subhanallahi, lafiya? Me kuma ya faru? Ya za ku shigo min gida haka? Gidan fa matan aure ce.
A muna neman ki a station ne sakamakon kisan kan da mijinki ya aikata. An ba da belinsa akan zai koma a duk lokacin da aka neme shi, amma kuma ya saba ƙa'ida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa kuma, officer? Waye kashe? Wani irin kisa? Waye kashe?
Baki da labarin kashe abokinsa da ya yi a Ingila, Bayan?
Amma na ɗauka maganar fa ta wuce, don har iyayen shi ma fa sun yafe.
Ke, ba dogon bayani muke so ba, kawai ki wuce mu tafi. Dan ya ji an kama iyalinsa, dole zai fito. Don haka ki wuce mu tafi.
To ai, officer, sai ku bari in kintsa, in ma tafiya da ni za ku yi sai ku tafi da ni. Dan Allah ina da baby, ga yara, let me attend to them. In ma ya so sai mu tafi in na kintsa.
Ba wannan magana, kawai ki wuce mu tafi wajensa.
Ki wuce mana mu je.
Kawai ki wuce mu tafi.
Kawai ki wuce. Ki wuce mana mu je. Wuce mana.
Anti Na'ima, albishirinki. Yau na zo da labari mai daɗi. Gidan Maina yana can ya rikice, ana ta bala'i.
Haba dai.
In gaya miki, shi da matar shi babu zaman lafiya, suna can rigima sosai fa.
Masha Allah, ai kaɗan ma suka gani. Rigima ai yanzu suka fara yin ta wallahi a cikin wannan gidan.
Aikin tada masa hankali sosai. Kin hana su rawar gaban hantsi. Wai ni kan anti in tambaye ki. Kin ce El Yakub ba ɗan Maina ba ne. Kuma ba ɗan Hadi Makama ba ne. To ɗan waye?
Ke, ɗan Maina ne fa. Kawai so nake na jijjiga shi na rama wulaƙancin da ya min nima. Ai kaɗan ya fara gani, so nake na wulaƙanta shi sosai sai ya jijjiga.
Kai anti. Ai ko yana wulaƙanta kuwa. Dan ya jijjiga sosai fa.
Kaɗan ya fara gani. Ai ban fara komai ba.
Ya fa fita daga hayyacin shi gaba ɗaya, a birkice yake yawo.
Wallahi na sani, yanzu ma bara in tada wa matarsa hankali. In ce mata yanzu ma ta shirya, ga wani bom ɗin nan zan tura mata a text message.
Kuma dai? To me za ki tura mata? Wani bom ɗin da ya fi wancan? Tada mata, tada mata. ‘Yar wahala.
Na ce ta saurara, nan da minti 5 zan tura mata wani bom wanda sai ta yi kaman za ta haukace.
Ai kar ki sake ki bar ta ta huta.
Ai ba za ta huta ba kuwa. Wanda sai ya sa ta tsani Maina wallahi har abada, abinda na gaya mata kenan.
Daidai kenan. Ai aikinki yana mugun kyau.
Sun zo gidanmu sun sa mana ƙwallo suka tare a baya duk da red card. Yanzu ka duba abin da suke mana a gidansu. Kaga wani irin kwana ne wannan, sun zo sun cike post. Yawwa, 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 Cunha, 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 yawwa, yawwa, ya ba Mbeumo. Yawwa, Sesko, je ka, je ka, je ka, je ka. E goal! Sesko, gaskiya mun yi sayayya. Na?
Maina, me ka ƙara aikatawa?
Na?
Me ka ƙara aikatawa? Na'ima ta aiko min saƙo. Ta ce an jima za ta aiko min saƙon da sai kaina ya buga. Maina, me ka je ka ƙara yi kuma?
Menene kuma na yi? Ni ba wani abu da na yi.
Me ka san ka yi?
Me kuma na yi?
Eh?
An jima ta ce za ta aiko min da wani saƙo wanda sai kaina ya buga, sai ta sa na ƙara tsanarka.
Wai me yasa Na'ima ta kike biya wa Na'ima ne? Duk wannan abubuwan da take min saboda na nuna preference ne.
A'a, wallahi ba haka ba ne. Ai duk abin da ta faɗa ba ta faɗi ƙarya ba. Duk abubuwan da take cewa kanka ƙarya ta faɗa? Akwai abin da yake ƙarya a ciki? Da ba kai ba ai ba za ta ce kai ba.
To ai ni yanzu ba wani abu da ni na san na yi. Magana da ta faɗa magana ce na issue ɗin wannan diary da kika gani, kuma kin riga kin gani. Muna zaune lafiya, mun fara samun farin ciki. Ina mai baki shawara. Ita yanzu abin da yake faruwa shine so take a fasa ne kowa ya rasa. Tunda mun rabu da ita, bari ta hana ki zaman aure, ta hana ki jin daɗin aure. Akwai abubuwa da dama na rayuwa waɗanda in baka san su ba za su dame ka ba. Sai an kula kashi yake ɗoyi. Ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi, duk abin da ta turo miki ki goge, kada ki karanta. Ni na san babu wani abu da ne to, amma shi wanda yake bin ka da shari zai iya kirkiran koma me ya zama real. Dan Allah dan Annabi kada ki karanta. Ni ma kuma zan same ta in roƙe ta, in ma gafara ne ta yafe mu. Ta yi punishing ɗina yayi yawa, kuma na fahimta lalle ni ma ban kyautata mata ba lokacin da muke tare da ke, amma ta yi haƙuri, zan nemi yafiyarta saboda ta bar mu mu zauna lafiya. Wallahi ba na so mu yi faɗa, ba na so farin ciki mu ya yanke a gidan nan. Ki yi haƙuri don Allah. Da za ki iya, da za ki ji shawarata, ki blocking ɗin layinta don Allah. Ba wanda bai kuskure ba a baya. Ko ki yanzu za a bi diddigi, wataƙila akwai abubuwan da in na ji akan ki ba zan ji daɗi ba. Ba wai ina zargin ki ba ne, amma ki haƙuri don Allah.
Kaga Maina, ni dai kawai ka gaya min gaskiya. In ka san akwai wani abu da ka taɓa yi kake ɓoyewa, ka gaya min, saboda in na yi bincike da kaina na gano, wallahi Maina, duk abin da ya faru a gidan nan kai ka ja ma kanka, saboda wallahi za a yi rigima a cikin gidan nan, zan cinnawa gidan nan wuta.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'innan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi, wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, Za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. A haye duniya rawar 'yan mata ta gaba ta rausaya ta koma baya. Sabo turken wawa ne, sabo turken wawa ne, an ce in so cuta ne, haƙuri shi ma magani ne, mayaudari mai barna ne, dan ya cuci masoyi ne. Ni na ɗau layin mutunci shi ma dafa'i ne, kuma jalabi ne. Soyayya da zaƙi da ɗaci, ƙawa zucina da daɗi da ƙunci, yana sani har na ma kasa bacci, yana sani har in gaza cin abinci. Soyayya. Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. A haye duniya rawar 'yan mata ta gaba ta rausaya ta koma baya. Sabo turken wawa ne, sabo turken wawa ne, an ce in so cuta ne, haƙuri shi ma magani ne, mayaudari mai barna ne, dan ya cuci masoyi ne. Ni na ɗau layin mutunci shi ma dafa'i ne, kuma jalabi ne. Soyayya da zaƙi da ɗaci, ƙawa zucina da daɗi da ƙunci, yana sani har na ma kasa bacci, yana sani har in gaza cin abinci.